Yau Juma'a 4 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Murtala, me kanin labaran suke cewa a yau?
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya aike da wata tawagar dattawa zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar, yayin da ya rage saura kwanaki 3 ga wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bayar ga sojojin da su wato da suka yi sojin juyin mulki. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ki amsa laifi kan tuhume-tuhume huɗu da ake yi masa na yunkurin sauya faduwarsa zaɓen shekara ta 2020 domin ci gaba da mulki. 'Yan gudun hijirar Rohingya da ke zaune a sansanoni marasa galihu a Bangladesh suna nuna shakku kan wani shirin ƙasar China na shirya komawarsu Myanmar.
To, kanin labaran kenan aka saurara. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji cewa wasu al'ummar tarayyar Najeriya sun bayyana rashin amincewa da ɗaukan matakin soja a kan sojojin Nijar da suka yi juyin mulki, ko me yasa?
In za a yi maganar sulhu, su sassauta, su sako shi ko wani abu dai, wannan shi shine abin da ya fi dacewa. Amma yanzu idan ya zama wani fada ko kuma ƙarfin tuwo din, gaskiya abin ba zai zo mana da daɗi ba, ba Nijar kaɗai ba ma, Afirka ma ba za ta zo mana da.
Za kuma a ji cewa masu ruwa da tsaki a harkar kasuwanci sun hallara a Kano domin a tare a fidda ai a rogo, musamman ma a arewacin Najeriya.
Most businesses namu na arewa ba sa bin processes. How many numbers na business na arewa sun yi registering da company su? Ban da registration ma, muna bar irin kamar one man business, ba records na keeping cewa account.
Sannan a yau ma muna tafa da shirin manuniya na Isa Lawal Ikara. Amma da farko yanzu sai a gyara zama a saurari kashin labaran duniya na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Yayin da ƙasashen yankin Afirka ta Yamma suka yi matsayar shiga domin maido da tsarin demokuraɗiyya a Nijar mako ɗaya bayan juyin mulkin soji, ɗaruruwan magoya bayan gwamnatin sojin ta Nijar sun tattaru a Yamai, babban birnin ƙasar, a jiya Alhamis domin zanga-zanga kan takunkuman da makwabtan ƙasashe suka kakabawa ƙasar. Janar Abdulrahman Tchiani, tsohon shugaban rundunar tsaron shugaban ƙasar Nijar, ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a makon jiya a wani juyin mulkin soji, inda ya ayyana kansa a zaman shugaban ƙasa. Tchiani ya ce juyin mulkin ya zama wajibi saboda matsalar rashin tsaro da ƙasar ke fuskanta daga mayaƙan jihadi. To amma kuma alƙaluma sun nuna cewa ayyukan tashin hankali sun ragu da kusan kashi 40 cikin 100 a cikin watanni 6 na farkon shekarar nan ta 2023 idan aka kwatanta da watanni 6 da suka gabace su, a cewar wata ƙididdiga daga hukumar sa ido kan tashe-tashen hankula, wato ACLED a taƙaice. Ƙungiyar ta ACLED mai cibiya a Amurka ta kuma bayyana cewa matsalar tsaro ta ragu sosai a Nijar sakamakon tsare-tsare da manufofin da gwamnatin Bazoum ta yi amfani da su tare da tallafin dakarun ƙasashen Faransa da Amurka. A halin da ake ciki kuma, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya aike da wata tawagar dattawa zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar yayin da ya rage saura kwanaki 3 ga wa'adin da ƙungiyar ta ECOWAS ta bayar ga sojojin da suka yi juyin mulki da su maido da hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa. Aikewa da tawagar dai wani sashe ne na matsayar da ƙungiyar ta ECOWAS ta yi a taron da ta yi a farkon makon nan dangane da ɗaukar matakan ganin an maido da tsarin demokuraɗiyya a ƙasar Najeriya. Tawagar ta Najeriya tana ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Janar Abdulsalami Abubakar da kuma mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda shi ma dai tsohon janar ne na soja. Tuni kuma da tawagar ta sauka a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Yamai, babban birnin Nijar, a jiya Alhamis, inda kuma suka sami kyakkyawan tarbo daga wasu manyan jami'an sabuwar gwamnatin mulkin sojin ƙasar.
We have just been given our marching orders to go to Niger and convey the feelings of the
Jagoran tawagar kenan, Janar Abdulsalami Abubakar, jim kaɗan kafin tashin su daga Najeriya yake cewa an ba mu umarni ne na mu je Nijar mu kuma isar da saƙon shugabannin ƙasashenmu na ECOWAS kan cewa ba su ji daɗin abin da ke faruwa a ƙasar mu ba. Mu kuma faɗa wa sojojin juyin mulkin da cewa an ba su wa'adi su daina duk abin da suke yi su kuma miƙa mulki ga zaɓaɓɓen shugaban ƙasa. Haka kuma za mu saurari nasu bahasi, kana mu mayar da saƙo. 'Yan gudun hijirar Rohingya da ke zaune a sansanonin marasa galihu a Bangladesh na nuna shakku kan wani shirin ƙasar China na shirya komawarsu Myanmar, inda suke fuskantar barazanar kisan gilla da kone-kone daga dakarun sojan da ke mulkin ƙasar a halin yanzu. Muna son mu koma gida, amma a ƙarƙashin wannan shirin na gwaji, sojojin Myanmar za su tsare mu a sansanoni, ba za su bar mu mu koma gidajenmu da ƙauyukanmu ba, in ji Aung Meng, wani ma'aikacin agaji na sa kai na Rohingya da ke sansanin 'yan gudun hijirar Kutupalong na ƙasar Bangladesh, a zantawarsa da Muryar Amurka ta wayar tarho.
Kusan 'yan kabilar Rohingya miliyan 1 ne ke zaune a sansanonin gudun, wato da ke gundumar Cox's Bazar da ke kan iyaka. Mafi yawan su sun tsere ne daga farmakin da sojoji suka kai a Myanmar a shekara ta 2017, wanda yanzu haka ake ci gaba da shari'a ta kisan ƙare dangi a kan sa kotun duniya. Fiye da shekara 2 tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a Myanmar, ƙasar China ta maido da hulɗar kudda kudda gwamnatin mulkin soja ta yanzu. A ranar 27 ga watan Yuli, yayin wata ziyarar bazata ta kwanaki 2 a ƙasar Myanmar, manzon musamman na ƙasar China Deng Xijun ya gana da wasu manyan jami'an soji, ciki har da babban janar Min Aung Hlaing.
To, nan ba da jimawa ba Murtala zai sake dawowa ya karanto mana sauran labaran. Yanzu dai ga rahotonmu na farko wanda ke cewa yayin da wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin ƙasar Nijar su mayar da mulki ga hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum yake gab da cika a ranar Lahadi, waɗansu 'yan Najeriya da ke maƙwabtaka da ƙasar ta Nijar na ci gaba da kira ga ECOWAS da su guji ɗaukar matakin soja a ƙasar Nijar don gudun tsotsayi kan iya faɗa kan Bazoum da kuma fararen hula. Daga Maiduguri ga Haruna Dauda Biu da ci gaban rahoton.
Yayin da ƙungiyar da ake kira ECOWAS tare ma sojojin ƙasar Nijar na cewa su da mika wannan mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum da ya kasance shugaban farin hula da aka tumbuke. Jama'a dai na ci gaba hankulan ƙungiyar ƙasashen ECOWAS din da cewa su guji abin da zai iya haifar da yaƙi, kuma su yi la'akari cewa Muhammadu Bazoum din na tsaye a hannun waɗannan sojoji. Saboda haka da zarar an tunkari sojojin ƙasar, tsotsayi na iya faɗawa shugaba Muhammadu Bazoum din. Ƙungiyar ECOWAS din da sun yi barazanar ɗaukan mataki da zarar sojojin Nijar din suka ki mai da mulkin nan ga hannun farin hulan da kuma suka ɗeban masu mako guda, wanda yanzu hakan ke ci gaba da karatowa. Masu lura da al'amura na ganin cewa wannan juyin mulki ya riga da ya gudana, don haka ya kamata sojojin ECOWAS din su yi la'akari da fararen hula da ke jamhuriyar Nijar din da shi kansa shugaban ƙasar Nijar din wanda aka tumɓuke, na ganin cewa har yanzu ya hannun sojojin ƙasar. Mutane da dama dai na gudun abin da ka kai ya komo, musamman ma na jefa cikin ƙasar cikin halin kakani kayi. Masu lura da al'amura na ganin cewa ya kamata ƙungiyar ECOWAS ta yi magana kan sauran ƙasashen da sojoji suka yi juyin mulki da kuma yanzu hakan suke kan karagar mulki, musamman ma a lahiyar Afirka, ba ta mai da hankali kawai akan jamhuriyar Nijar ba, dan idan aka ce batun soja, duk soja ne, kuma duk yawancinsu zababbu ne da aka tumbuke. To kowane irin shawara al'umma za su ba ƙungiyar ECOWAS game da wannan juyin mulki da kuma irin matakin da suka ce za su ɗauka na mako ɗaya da suka ba da? Ga dai wasu 'yan Najeriya da abin da suke cewa.
To alhamdulillah, baba gana bata ne. A gaskiya dai mu a ganin mu ya kamata a sulhunta ya mayar da wannan mulki. Eh, gaskiya shi zai fi kaga ya ke wannan ba da yan fara din za ya karɓa mulki, amma kaga ba su halin za a shiga ba. Ke an ba su bar ba ba an kai har ya wannan wajen ba za a ji daɗin sa ba.
Assalamu alaikum, ni ne Muhammad Laminu. Inda za su sulhunta mayar mulkin alto, in ba mayarwa ba kuma inda su ne ma Allah ya sa cikin sanyin ruwan sanyi dai a gama, don yaki ba alheri ba ne. Inda su ya tace a can fitina tana bacci, in ta taka ta da ita ba san lokacin da za ta abun nan ba. Za a yi kare jini biri jini, shi ma ba zai tsira ba, wasu ma ba za su tsira ba, kuma zai taba lafiyan kasan da kuma rudani a ciki.
Sunana Shattima Lawan. Dan ba ƙarfin soja ba, su ma dai ba su mika wannan mulkin ba. Kuma in an ce za a bi wannan nan, gaskiya kasan za ta shiga wani hali. To saboda hakan nan mu dai da muke so ko kuwa da dai muke so a yi din yan ECOWAS din a yi dai hanyar da za su yi dai su karɓi mulkin, ko kuwa su sojojin su mika mulkin a ruwan sanyi ba tare da an yi yaƙin ba. To abin da dai kiran da muke wa 'yan ECOWAS din su zo na har yanzu da kuma ƙasashen duniya ma da su sa baki a zo na a sulhunta da su su mika mulkin a farin fula din.
Sunana Umar Tijjani. Eh, gaskiya abin da ni nake gani ya fi dacewa ba matakin ƙarfin soja ba ne. Saboda idan aka yi juyin mulki su kuma suka zo suka ƙara sa wani maganan fada din ya zama wani sabon abu kenan. Ni kamar gani na bana goyon bayan a yi ƙarfin tuwo din. In za a yi maganar sulhu su sassauta su sako shi ko wani abu dai, wannan shi shine abin da ya fi dacewa. Amma yanzu idan ya zama wani fada ko kuma ƙarfin tuwo din, gaskiya abin ba zai zo mana da daɗi ba. Ba Nijar kaɗai ba ma, Afirka ma ba za ta zo mana da daɗi ba, saboda Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, kusan abu ɗaya muke. To yanzu idan maganar soja ya zo ya shiga cikin nan, abin zai shafe mu ƙwarai da gaske, musamman mu da muke nan ɓangaren, saboda sun yi ƙarfin tuwo din ba Bazoum kaɗai ba ma, kowa ma abin zai shafe shi.
Wasu al'ummar Najeriya kenan ke ba wa ƙungiyar ECOWAS shawara game da kaucewa amfani da ƙarfin soja wajen kauda sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.
Yanzu ga Murtala da karashin labaran duniya.
A jiya Alhamis, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ki amsa laifi a birnin Washington kan tuhume-tuhume huɗu da gwamnatin tarayya take yi masa na yunkurin sauya faduwarsa zaɓen shekara ta 2020 domin ya ci gaba da mulki na tsawon wasu shekaru 4 a fadar White House. Trump, wanda ya musanta dukkan zarge-zargen da ake yi masa, ya bayyana matsayarsa ne a wata ziyarar da ba kasafai yake kaiwa a babban birnin Amurka ba cikin shekaru 2.5 bayan kada shi a zaɓe na wa'adin mulkinsa ɗaya. A cikin tsauraran matakan tsaro a harabar kotun ta Amurka, ya zauna a gaban kotu na tsawon rabin sa'o'i yana amsa tambayoyi daga alkalin majistare Moxila Upadhyaya, inda ya ba da cikakken sunansa Donald John Trump da shekarunsa 77, kuma ya yi rantsuwar cewa baya cikin maye na kowace irin ƙwaya. Upadhyaya ya karanta wa Trump tuhume-tuhumen da ake zarginsa da suka da haɗa baki domin cutar da Amurka wajen sauya sakamakon zaɓen da ɗan Democrat Joe Biden ya kayar da shi, wanda yanzu shine shugaban ƙasa. Sa'annan aka jera masa tsawon hukuncin ɗaurin da zai iya fuskanta idan aka same shi da laifi. Daga nan sai Trump, a cikin shigar da ya saba ta shuɗiyar kwat da jan likitaye, ya shaida wa alkalin cewa bai ansa laifi ba kan tuhume-tuhumen masu shafuka 45 da wani babban lauyan tarayya ya gabatar a ranar Talata bisa umarnin lauya na musamman na ma'aikatar shari'a Jack Smith. A ƙarshe, jami'an Amurka sun ce an kama wasu ma'aikatan ruwa biyu da ake zargi da laifukan da suka shafi tsaron ƙasa da kuma alaƙa da China. Jami'an gwamnatin tarayya sun faɗa wani taron manema labarai jiya Alhamis cewa an kama wani matukin jirgin ruwa mai shekaru 22, Jin Shao Wei, bisa zarginsa da laifin leƙen asirin da ya shafi haɗa baki domin aikewa da bayanan tsaron ƙasa ga jami'an ƙasar China. Tuhumar ta bayyana cewa Wei ya tuntuɓi wani jami'in leƙen asirin gwamnatin China a watan Fabrairun shekara ta 2022, kuma ya ba da hotuna da bidiyo na jiragen ruwan Amurka. An gurfanar da wani sojan ruwan na biyu, Wenheng Zhao, a gaban wata kotun tarayya da ke Los Angeles da laifin karɓar cin hanci da rashawa domin baiwa jami'in leƙen asirin China hotuna da bidiyo masu muhimmanci na sojojin Amurka. Duka ma'aikatan jirgin sun musanta aikata laifi. To sai dai an ba da umarnin a ci gaba da tsare su har zuwa lokacin da za a ci gaba da sauraren karar a ranar 8 ga watan Agusta a waɗannan garuruwan.
Yanzu kuma sai rahotonmu na gaba wanda zai kai mu Kanon Dabon Najeriya, inda aka yi wani taron masu ruwa da tsaki kan harkokin bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu suka koka kan yadda mutane, wato mutanen lardin arewacin Najeriya, ba sa samun damar cin gajiyar lamuni da tallafi da gwamnatin tarayya, bankuna da cibiyoyin raya tattalin arziki kan bayar da nufin ciyar da tattalin arzikin al'umma gaba. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Mahalarta taron, wanda yawa kana a tsangayar nazarin harkokin kasuwanci da tattalin arziki, wato Dangote Business School da ke Jami'ar Bayero Kano, su mayar da hankali ne kan koma bayan da masu ƙananan sana'o'i da matsakaitan masana'antu a jihohin Arewa ke fuskanta saboda rashin hanyoyin tallafi da lamunin kuɗaɗe daga cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe na gwamnati da masu zaman kansu. Al'amarin da ke haifar da ƙarancin ayyukan yi da koma bayan tattalin arziki a yankin arewacin Najeriya.
Damammaki da yawa da ya kamata a ce mutanenmu, musamman matasa masu ƙananan masana'antu, sun bi sun mori waɗannan damammaki. To amma babu ma labarin, ba su san labarin ba, ba su san kuma yadda ake bi ana samu waɗannan damammakin ba don a haɓaka kasuwanci.
Alhaji Shehu Dalhatu kenan, guda cikin masu shirya taron. An daɗe dai ana barin arewa a baya wajen cin gajiyar tsare-tsaren tallafawa masu ƙananan sana'o'i da matsakaitan masana'antu da gwamnatin tarayya kan bullo da su a kai-a kai. Na baya-bayan nan dai shine lamani ko rancen kuɗaɗe da gwamnatin Najeriya ta fitar na biliyoyin naira ta hannun bankin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, wato Nigerian Development Bank, inda aka ce fiye da kashi 40 cikin 100 na kuɗaɗen sun tafi ne a jihar Legas kawai. Malam Salihu Idris da ke zaman manajan ayyuka na musamman na bankin na cikin mahalarta wannan taro.
Rashin ganewa, most business namu na arewa ba sa bin processes. How many numbers na business na arewa sun yi registering da company su? Ban da registration ma, muna irin kamar one man business, ba records na keeping cewa account. Wannan duk abubuwa ya kamata a shi yasa muka zo nan Kano yau cewa mu yi bayani mutane su gane. So awareness muka yi creating so da yan arewa su gane cewa akwai procedures da ya kamata a bi kafin accessing wannan loan na JBN.
Ga alamu dai masu ƙananan masana'antun sun karɓi wannan ƙalubale.
Hajiya Husaina Umar Ahmad na da ƙaramin kamfanin matsar gyaɗa a rukunin ƙananan masana'antu da ke Dakata a Kano.
Mun yi ɗan mara, mun shirya duk requirements ɗin da suka ce mu fito da shi, za mu fito da shi, kuma za mu je commercial banks, kuma muna da desk officer yanzu da suka ba mu. Idan da wata damuwa za mu tuntuɓe su ko mu tuntuɓi KCCI, za su shirye mana gaba su tabbatar da jama'a jihar Kano, mata da matasa da manya SMEs, sun yi accessing.
To sai dai a cewar Farfesa Murtala Sabo Sagagi, ɗaya daga cikin masu gabatar da makala a yayin taron, akwai ƙalubale.
Sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe, shi sa muke cewa dole sai su jihohi sun shigo cikin harkar. Duk abin da aka ce ka yi shi a Abuja, idan jihar ka bata rungume shi ta karɓe shi ba, mutanen jihar ka ba za su samu ba. So shi sa muke magana cewa jihohi su shigo domin a zauna da waɗannan bankuna a ga yadda za a sa waɗannan bankunan su yi abin da ya kamata. Saboda yawanci zaka ga can sama ɗin wato san rai yakan shiga cikin harkokin. Duk da ka kawo kuɗi a Najeriya kuma ka ce kuɗin nan zai tafi wajen talakawa ne, to ka san akwai matsala. Ba sai na gaya maka matsala ba, kowa ya riga ya santa. To saboda haka ku jihohi da kuke son mutanen ku su samu wannan tagomashi, sai kuma kun shigo an dama da ku.
Ko da yake taron ya ƙunshi dukkanin masu ruwa da tsaki a ɓangaren tafiyar da harkokin masu ƙanana da matsakaitan masana'antu a Kano. Amma gwamnatin jihar Kano bata sami sukunin tura koda guda cikin jami'anta ba, duk kuwa da goron gayyatar da masu shirya taron suka ce sun tura wa gwamnatin. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari.
Da alamu dai duk da daddagewar da 'yan Masar da jidan tare Najeriya suke cewa suna iyaka ƙoƙarin su game da tata da tantance ministoci, wasu masana a Najeriya na musu kallon 'yan nanaye.
Ni ban ga wani abu daban da yanda aka saba ba, al'adar yanda ake tantance ministoci a majalisar dattawa.
Aikin mu ba zaɓa ba ne, amma aikin mu shine a zaɓo a kawo mana sannan mu tantance, kuma shine annan muna yi.
Game da harƙallar hamɓarar da gwamnatin Bazoum a Nijar kuwa, 'ya'yan jam'iyyar adawa da masu mulki ne ke ci gaba da baje bayanin da a da ake ganin shi a ɓoye.
Duk cikin ƙasar nan ko ina an yi tir, ba a yarda da su ba. Saboda haka su ne suka ce sun karɓe mulki, amma ba ta ƙare.
Babu hashi ga yau waɗanda suka yi juyin mulki, al'ummar ƙasar Nijar ta fiye musu kowa.
Shi kuwa masanin siyasar duniya da harkar diflomasiya Farfesa Kamilu Sani Fagge fayyace wa duniya yake cewa ai rikicin Rasha da Ukraine ne ke neman naso zuwa Afirka ta salon juyin mulkin da ya ce akwai wasu manyan duniyan da ke ta faman alaye.
Waccan rigima da ake fama da ita ta yaƙin Rasha da Ukraine ita ce za ta iya yin naso idan ba a yi hankali ba a wannan rikici na Nijar.
Waɗannan ba so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan zo muku duk safiyar Juma'a kai tsaye. Shiri na 129 cikin jerin shirye manuniyan da ke son ganin an sharewa talakawa hawaye. Mai yiwuwa kuma tunanin takun toshe abubuwan da ka iya sa zub da hawayen ne suka sa wasu masana ke ganin ba abin da ya sauya a Najeriya idan dai har za a yi waiwaye. Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja ya ce salon tata da tantance ministoci a tare Najeriya har yanzu dai bata sauya zani ba, domin ya lura akwai alamu na yaye-yaye.
Ni ban ga wani abu daban da yanda aka saba ba, al'adar yanda ake tantance ministoci a majalisar dattawa. In rashin samun wato ingantattun mutane su zo ne a cikin wannan ma an samu wanda ba su inganta ba. In wanda suke da watakila kashi a gindi ne dama suna da matsala, a nan ma an fara nuna akwai wanda ko karatun nasu bai kai ba. Duk irin dai abin da aka saba samu.
To, Dakta, wai shin ya ya kamata su majalisar dattawa su tantance ministocin?
Ba wani abu. To abin da ya kamata shine kowane minista an turo shi an san ga aikin da zai. Wa'annan ma'aikatan suna da kwamiti a cikinsu wanda wa'anda suke cikin wannan kwamitin wasu su sun dama sun zauna a majalisa shekara 8, shekara 16, za su iya sanin me wa'annan ma'aikatar take ciki. Cikin wannan mu'amalar za a kafa yanda za a yi wa ƙasa aiki. Amma an ka kula a yanda ake a Najeriya, ana ɗaukan mutum ne saboda a biya shi ladan shi, ko kuma zai yi amfani a tafiya ta gaba, ko kuma yana da kusanta wacce ana son shi ma a ce masa ya yanke talauci daga yau.
To, Dakta, kana ganin za ta canja zani kuwa, Najeriya?
Ba Abin da zai canza, za a ci gaba da yanda ake tafiya ne, saboda wannan abin da aka kafa kenan tun farkon siyasar har yanzu.
Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ɗan masarjan tare Najeriya ne, Sanata Abdulaziz Yari na jihar Zamfaran, da ya dinga takun tunkuɗa tarin tambayoyi ga tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya ce iyaka abin da su iya yi kenan duk lokacin da aka ce shugaban ƙasa ya kawo musu jerin sunaye.
To mu aikin ma shine in an kawo sai mu yi aikin da constitution ya ba mu dama, shine ce mu tantance ko mu gamsu, sannan kuma sai mu miƙa mashi ci gaba da aiki da abin da ya kawo. A aikin mu ba zaɓa ba ne, amma aikin mu shine a zaɓo a kawo mana sannan mu tantance, kuma shine annan muna yi.
Na ji tambayoyin da kai wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai. Me yasa ka ga ya dace kai mai wa'annan tambayoyin?
A to ai saboda na san layin da mu muke tafiya, Nasu ba mutum ne da a sabo gare ni ko ba ko ba. Na san yadda yake tafiya da mu'amalarsa da kuma kwaɗayinsa ga abin da yake son ya ga wannan sashen na ba da wutar lantarki da horhoɗowa da masana'antu, na san sha'awarsa a wurin. Saboda haka muna sa rai zato kyakkyawa cewa zai shugabanci wannan ma'aikatar. So akwai buƙata in taɓa wannan haujin domin al'umma sun cewa sun san shi da dama, amma dai su ƙara sanin cewa eh, wanda a wurin to ya san matsalolin wurin da kuma Najeriya kuma abin da yake hangen zaɓe.
Ba wai ka yi wa'annan tambayoyin ne bisa wai ka ga kamar ya cancanci wannan wurin ba ne?
Cancanta, duk abin da ka bana su da cancanta don an san shi kuma an sa abin da ke kafin yau.
Tun bayan sanar da hamɓarar da gwamnatin Muhammadu Bazoum na jamhuriyar Nijar, wasu 'ya'yan jam'iyyar suke cewa babu yadda za su mika wuya, saboda haka koma da mai ko dan me za su tabbatar da sun yi tawaye. Sakataren labarin jam'iyya mai mulki ta PNDS tarayya, Malam Iro Isa, ya ce a gaya duniya ba za su taɓa ruguguwar rungumar gwamnatin soja a Nijar ba idan dai har suna raye.
Mai da ƙasar Nijar bayan ya nuna ba su da kishin Nijar, ba su da tausayin talakawan Nijar. Saboda haka mun yi Allah waddai, kuma ba za mu yarda ba, za mu shiga gwagwarmaya da su duk cikin ƙasar nan ko ina an yi tir ba a yarda da su ba. Saboda haka su ne suka ce sun karɓe mulki, amma ba ta ƙare.
Me kake nufi da bata ƙare ba?
Saboda al'umman mu ta Nijar za ta tashi tsaye ta yi gwagwarmaya da waɗannan su waɗanda suna tsoron 'yan ta'adda, amma sun zo su gwada ma 'yan Nijar bindiga. Alhali 'yan Nijar su suka sai masu bindiga da kuɗin lanwansu suka ba su don su kare mutuncinsu.
Idan kuka nemi shiga kafar wando guda da waɗannan sojoji, ba ku ga zai iya zama muku tarnaki?
Ai ba yau aka fara, baya ma an yi hakan. Sojoji sun tashi sun karɓi mulki kuma mun yi gwagwarmaya da su, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Saboda haka mun saba ne da gwagwarmaya kuma yin ta za mu.
Sai dai kuma game da kakaba ka'idojin takunkumin takurawa sojojin Nijar da suka yi juyin mulkin da ECOWAS wato CEDEAO ta yi kuwa, wani ɗan jam'iyyar Moden Lumana ta adawa, Malam Muhammad Mai Duka ne ya ce ai babu wani abu da zai sauya domin kan 'yan ƙasar ta Nijar ya riga ya waye.
Ni a tunanina ita sai da yawo ba su yi tunani ba sosai, saboda irin matakan da suka ɗauka sai a ce kusan ma babu ƙasa wadda aka yi juyin mulki waɗanda aka ɗauki matakai irin waɗannan. Kuma wannan abubuwa ne waɗanda ba shi sawa mutane su dawo a kai ne, saboda al'ummar ƙasa ita ce ke sassan cikin halin da take. Kuma yau kowa ya gani da aka hito aka ba da goyon baya, taro ne wanda ba a taɓa yi ba nan cikin Yamai, da mutane sun ga al'umma da fifi sun hito. Wannan shina nuna cewa mutane na cikin ƙangi sosai, kuma al'ummar ƙasa ba ta yarda da irin wadda tahiya ba ta zamanto ko an zaɓe ka kana mulkin ƙasa, zamanto ba ruwanka da al'ummar ƙasarka, sai dai abin da wasu ke so. Don haka babu hashi ga yau waɗanda suka yi juhin mulki, al'ummar ƙasar Nijar ta hiye musu kowa. Idan haka zancen matakai da suka ɗauka, ko su yi amfani da su ko kar su yi amfani da su, ba zai hana ba Nijar ta ci gaba insha Allah.
Tuni ma dai wannan rudani da rikita rikitar rugurguza gwamnatin da aka zaba a jamhuriyar Nijar ya sa masana irin su Farfesa Kamilu Sani Fagen da malami ne a jami'ar Bayero ta Kano Bula yana gaya wa duniya cewa akwai wasu abubuwan dubawa game da wannan juyin mulkin da ya ce akwai wasu ƙasashe da ya lura suna ta faman kewaye-kewaye.
Eh, gaskiya ana ganin cewa maganganu da shi Bazoum ya yi cewa ya nuna wa ita Faransa yatsa za su iya zama dalilin da Faransa ta yi futukutun ture shi. Duk da ta fito a yanzu tana nuna cewa ba ta goyi da bayan juyin mulkin ba, amma an san a gurare da yawa ta yi hakan.
To amma Prof, baya bayan nan ka ambaci kuma Rasha, me shigo da Rasha?
Ita Rasha, ka san a siyasar ƙasa da ƙasa da a tsarinta na kwamanisanci da Rasha da China ba sa shiga harkar siyasar duniya. Yanzu da suka shigo suna ƙoƙari ne su samu kafa inda za su zauna. Shi yasa da aka yi wannan, ita ce kaɗai wacce ta ce ta yi maraba da wannan juyin mulki, kuma ta shiga daman a makwabcin Nijar. Da haka waccan rigima da ake fama da ita ta yaƙin Rasha da Ukraine ita ce za ta iya yin naso idan ba a yi hankali ba a wannan rikici na Nijar.
Ta daga iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin wannan shiri na Manuniya, sai da kafin mu sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu rafi iko cewa kwanakin su fa suna ƙara ƙarewa ne kullum aka ce gagari ya waye. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1393 ne su yi sallamar sakin kujerun da suke ganin sun daddafe, idan ma sun yi sa'a kenan babu maganar kiranye. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar wannan shirya zo muku, musamman ma dai Suleiman Mumuni Barma da Muhammad Hafiz Baballe, sai Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da kuma Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da mukan yi amfani da su babu alamar jirwaye. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada ma cikin wani sabon shirin na Manuni.